Da ke ƙofar gidan wani dattijo da ake kira Liba a unguwar Kokorod da ke cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, watan da aka saukar da Alƙur'ani mai girma a cikin shi, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda ake gafarta ma kuma ake lulluɓewa da rahama a cikin wannan watan, kuma ya sanya albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Muna cikin Suratul Baqara, Sura ta biyu a cikin jeren giyar surorin Alƙur'ani mai girma, inda jiya muka yi bayani game da falalolinta, irin girman matsayin da ke ga wannan surar ta Bakara. Muka ji mahimmancin yawaita karatunta, musamman ma tare da Ali Imran, waɗanda za su zo suna girgije suna inuwa ga mai karatunsu a yinin kiyama. Za su zo suna inuwa suna girgije ga mai karatunsu a yinin kiyama, kuma suna kafa hujja a gurin Allah na cewa ya Allah, bawan kawa ne ya cancanta da ka gafarta mishi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana kurakuranmu, ya lulluɓe mu da rahama shi, ya gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da suka riga mu. To a yau za mu fara tafsirin lafuzzan wannan surar ne. Surar tana cikin surorin da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa da wasu haruffa waɗanda malamai ke kira huruful muqatta'a. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Alif Lam Mim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan surar da wasu haruffa uku, alifun, lamun da mimun. Harufa ne waɗanda ba a yi maharka, wato ba a yi mawasali. Alifun za a karanta shi a matsayin alifun, lamun za a karanta ta a matsayin lamun, haka ma mimun za a karanta ta a matsayin mimun. Babu wani wasali da ake musu kamar yadda ake ma sauran harufa Alƙur'ani. Malamai suna kiran waɗannan haruffa da huruful muqatta'a, haruffa waɗanda ake daddatsewa. Kowane harafi za a karanta shi daban, ba za a haɗe shi da wani harafi a fitar da kalma ba. Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe surori 29 daga cikin surorin Alƙur'ani da irin waɗannan haruffan. Cikin surorin akwai surorin da ya buɗa da harafi ɗaya, kamar Sad ko kuma Nun ko kuma Ƙaf, waɗannan duka Allah ya buɗa su da haruffa ɗaiɗai. Surori uku kenan daga cikin surorin Ƙur'ani. Akwai surori tara da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa da harafi biyu-biyu, kamar suratu Gafir, kamar suratu Yasin, kamar suratu Namli, kamar suratu Taha, muna da suratul Jafiya, muna da suratul Dukhan, muna da suratul Zukhruf, muna da suratul Fussilat, sa'annan muna da suratul Ahqaf. Duka waɗannan surorin Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe su ne da harafi biyu-biyu.
Akwai inda Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa haruffa uku uku, kamar wannan sura ta Al-Baqara, alifun, lamun da kuma mimun ko? Muna da suratu Ali Imran, akwai suratu Yunus, akwai suratu Hud, akwai suratu Yusuf, akwai suratu Ibrahim, akwai suratul Hijri, akwai suratul Shu'ara, da suratul Qasas, da suratul Ankabut, da suratul Rum, suratul Luqman, sa'annan da suratul Sajda. Waɗannan surorin 13 duka Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa su da waɗannan haruffa uku. Akwai surorin da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa da haruffa huɗu, kamar suratul A'raf, alifun, lamun, mimun da kuma sadun. Sa'annan akwai suratul Ra'ad. Waɗannan surorin biyu Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa su da irin waɗannan haruffan har haruffa huɗu. Bugu da ƙari akwai waɗanda Allah ya buɗa da haruffa biyar. Daga cikinsu akwai suratu Maryam da kuma suratu, akwai surar da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa da haruffa biyar ko? Ita ce suratu Maryam. Idan muka tara za mu samu jimillar surori 29 waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe da irin waɗannan haruffan. To sai malamai suka zo game da tafsirin waɗannan haruffan, suka yi saɓani saɓani mai girma. Ɓangaren malamai suka ɗauki wata mazhaba kan fassarar waɗannan haruffan, mazhabar da ake kira mazhabu tafwid. Ɓangaren malamai kuma suka ɗauki mazhabu ta'awil. Malaman da suka ɗauki mazhabu tafwid su ne malaman da suka tafi akan cewa babu wani ɗan adam da ya san fassara ko ma'anar waɗannan haruffan, suka mayar da ilimin fassarar waɗannan haruffan zuwa ga Allah. Don haka a duk lokacin da aka karanta waɗannan haruffan za su ce Allahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. Allahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. Cikin masu wannan fassaran ko masu wannan ra'ayin akwai Sayyidu Sahaba Abubakar As-Siddiq al-Akbar, sannan akwai Al-Faruq Umar bin Khattab, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Akwai Uthman bin Affan da Ali bin Abi Talib, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Haka ma akwai sahabai kamar su Abdullahi bin Mas'ud. Duka suna da wannan tafiyar, sun aminta da cewa Allah kaɗai ya san ma'anar waɗannan haruffan. Saboda Ƙur'ani an saukar da shi ne a luga ta Larabci. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan. Ga Larabci kuma alifun ba ta da wata ma'ana wadda aka sani, lamun ba ta da wata ma'ana, kuma mimun ba ta da wata ma'ana. Don haka idan aka binciki Larabci ba za a samu ma'ana ba. Sannan shi Alƙur'ani idan aka ɗauki tafsirul Qur'ani bil Qur'an bai taɓa fassara ma'anar waɗannan haruffan ba. Haka ma wanda aka saukan ma Alƙur'anin, al-mufassirul awwal Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fassara waɗannan haruffan ba. A bisa wannan ne duka waɗannan manyan sahabban suka tafi akan cewa Allah shine mafi sani ga abin da yake nufi da waɗannan haruffan. Sai aka samu malamai waɗanda suka ɗauki mazhabut ta'wil, suka ce waɗannan haruffan lalle ne ya kasance suna da fassara, domin jimillar Alƙur'ani ga baki ɗaya Allah ya saukar da shi ne domin ya yi magana da ɗan Adam, domin ya isar da wani saƙo zuwa ga ɗan Adam. Suka ce babu hikima a ce wani ɓangaren Ƙur'ani ba a san ma'anar shi ba, to menene hikimar saukar da shi ga ɗan Adam kenan?
Cikin masu irin wannan ra'ayin an jingina shi zuwa ga Abdullahi bin Abbas. Sa'annan akwai waɗanda ya tabbatu gare su kamar irin su Qatada, su Mujahid da makamantansu. Imamul Mufassirin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari a ainihin tafsirin shi yana mai rinjayar da wannan ra'ayin na cewa waɗannan haruffan fa suna da fassara. To wajen fassara su sai suka yi saɓani. Ɓangare na farko suka ce ai sunaye ne na surorin Alƙur'ani. Bakara sunanta suratu Alif Lam Mim. To sai dai kuma Ali Imran fa, kun ga akwai matsala ko? Bugu da ƙari, ɓangaren malamai suka ce a'a, waɗannan haruffan sunayen Allah ne. Alifun na nufin Allahu da kuma duk sunan da ke tashi da alif. Lamun na nufin sunayen Allah masu tashi da lamun. Mimun tana nufin sunayen Allah masu tashi da mimun. To idan muka duba akwai haruffan da iya an ce ka faɗi sunayen Allah masu tashi da waɗannan haruffan an baka aiki. Yanzu kamar cikin Yasin sai ka ba mu sunan Allah mai tashi da ya'un. Kun ga akwai wahala ko? Ɓangaren su suka ce a'a, alƙalumma ne na lissafi. Larabawa akwai lambobin da suke ba alifun, akwai lambobin da suke ba lamun, akwai lambobin da suke ba mimun. Duka dai idan muka tara waɗannan zantutukan sai mu ga cewa ba su da wata ma'ana. Mafi kyawun magana shine komawa zuwa ga zancen nan na cewa Allah shine mafi sani ga abin da yake nufi da waɗannan haruffan. Mu ‘yan adam ba a ba mu wani ilimi ba sai kaɗan ko? Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Cewa Alƙur'ani an saukar da shi ne domin a yi magana da ɗan adam. Menene hikimar a kawo abin da ɗan adam bai fahimta a cikin shi? Sai mu ce akwai hikimomi da yawa. Yana daga cikin hikimar wannan, kasancewar ɗan adam Allah ya halicce shi a matsayin halitta mai bugun gaba da ilimi. In mun lura yadda ‘yan adam suke bugun gaba da ilimi, yau idan aka ce wane dokta ne, ya yake jin shi da sauran jama'a? Idan aka ce wane Farfesa ne, ya yake jin kanshi da jama'a? Kuma ya jama'a suke kallon shi? To muna da manyan jami'o'i daban-daban na duniya, sai ka je jami'a a Ingila, ka je jami'a a Amerika, ka je jami'a ina, a tattara ƙwararrun farfesoshi da lakcarori daban-daban su taru. Ana gani an haɗa ilimi kenan ko? Sai ka ce musu alif lam mim, menene ma'anar shi? Idan suka sunkuyar da kai ƙasa suka kasa, wannan yana nuna cewa duka yawan ilimin da ɗan adam ke bugun gaba da shi bai san komai ba. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Harufa guda uku sun buwaye farfesoshi na ko'ina da ko'ina. Ashe a nan Allah Maɗaukakin sarki na karantar da mu cewa ‘yan adam ba ku san komai ba. Abin nan da Stephen Hawking yake faɗi, wani physicist professor a ƙasar Ingila, wanda can da a wuraren 1986 ma yana tabbatar da cewa wallahi akwai Allah, za a yi tashin kiyama. Bai toge wannan maganan tashi ba sai 2010, sa'an yake faɗi babu Allah, duniya ita ta yi kanta kuma ba za ta ƙare ba. Bancin ya gama faɗin akwai forces ƙarƙashin ƙasa waɗanda ke nuna nan zuwa shekara 200 fa yana da wuya duniya ta ci gaba da kasancewa. Yana ganin ta kusa ta ƙare, to amma kuma daga baya ya toge. To wannan Stephen Hawking ɗin yake cewa we know very little. Abin da muka sani ɗan ƙalilan ne, wanda ya dace da wa ma utitum minal ilmi illa qalila.
Bugu da ƙari, wasu malamai suka ce akwai hikima. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da Alƙur'ani, Larabawa wasiki suke ma juna, la tasma'u li hadha alquran, kada ku yi sauraro ga wannan alqur'anin, walgaw fihi, ku yi ta wasa a cikin shi. Idan Muhammad yana ƙoƙarin karantar da ku Qur'ani to masihirci ne, kada ku sake ku saurari abin da yake karantar da ku. Wanda har wasu ake naɗawa su riƙa bin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake karantarwa suna ƙaryatar da shi. Akwai misali Abu Lahab, wanda Abu Lahab ammin manzon Allah ne, amma kuma abin mamaki, Abu Lahab bai da wanda yake ƙiyayya da shi kamar Annabi Muhammad. Wallahi Abu Lahab ya kasance daga cikin manyan makiyan manzon Allah. Don haka biye yake da Annabi, duk inda Annabi yake yana biye, ƙoƙari yake yi ya ga cewa ya ƙaryatar da shi. Annabi na karanta Ƙur'ani yana faɗin ƙarya yake, ƙarya yake, kada ku saurare shi. Har ma wani daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya albarkata da samun musulunci yake cewa a can da yana ji ana faɗi Annabi matsala kaza gare, matsala kaza gare. Wata rana sai gashi a yinin Arfa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin kiran mutane, sai ga wani mutum a bayan shi yana faɗin ƙarya yake, ƙarya yake, kada ku saurare shi. Ai na ce wane ne wancan? Sai aka ce ai Muhammad ne. To wancan fa da yake ƙaryata shi, aka ce ai baffan shi ne, Abu Lahab ne. Yace sai na girgiza kai. To kun ga irin abin da suke yi. Sa'an nan suna wasici duk inda Annabi ke tsaye yana karatun Qur'ani, sai ai ta sowa, ai ta sowa, ba a barin mutane su ji ainihin abin da yake karantarwa. Saboda sun tabbatar da duk wanda ya ji Alƙur'ani zai musulunta. Domin shi wannan da ya ga Abu Lahab na ƙaryata Annabi, sai ce ai ku dakata, ku daina wannan, ku bani dama in je yi magana da shi mana. Ya je samu Annabi, ya ce na ji an ce kai mahaukaci ne, iskoki ke gare ka, to ni babban boka ne, ina maganin iskoki, ka bari a taushe ka yanzu sai yi maka addu'a, shikenan za ka warke. Wallahi Annabi bai karanta mishi wani abu mai tsawo ba, sai ce to ni kuma ina so ka saurare ni. Sai ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Annabi bai kammala wannan ba sai da ya ce saurara saurara, sai ya dibi Larabawan da ke biye da shi, waɗanda suka zo su ga yadda za a yi ma Annabi ruqiya. Yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Suka ce tau, ai abin da aka gudu ya faru, Muhammad ya sihirce shi. Su ba a nasu zaton karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri ce, don haka Muhammad ya sihirce shi. La haula wala quwwata illa billah. To Larabawa suna wasici da yin haka, ba su son ana sauraren karatu Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin sun tabbatar da duk wanda ke sauraro ga Alƙur'ani to lalle ne yana kusa ga musulunta. To sabili da haka sai suka riƙa wasici, aka ji kowane gida aka faɗi. Da Muhammad ya fara karatun Ƙur'ani to ku ta suwa, walgau fihi la'allakum taglibun. Ku ta sowa, tabbas idan kuna haka za ku rinjaye shi, dole ya daina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari a haka. To sai Allah madaukakin sarki ya saukar mishi da surori waɗanda ake budawa da huruful muqatta'a, waɗanda mafi yawancinsu duka an saukar da su ne A rayuwar Annabi Makka gabanin ya hijira. Idan Annabi ya zo tsakankanin Larabawan suna sowa, sai ya ce alif lam mim. Ga su mutane masu matuƙar bugun gaba da harshe, suna gani bai yiwa a zo da kalma ta Larabci wadda ba su sani ba. Su Larabawa ne ‘yan asali, ciki da waje, yaren nan nasu ne, amma sai su ji an ce alif lam mim, ana tsaka harguwa da suwa, sai manyan su ce ku dakata mu ji, ku dakata mu ji, menene kuma alif lam mim? Shin ya sauya wani abu ne ko menene? Sai su kashe kunne, sai a ce musu zalikal kitabu la raiba fi. Wannan littafin da ake karanta muku kuna ta suwa, babu fashakka a cikin shi, dukkanin abin da ke cikin shi gaskiya ce, haƙƙul yaqin. Sai su ce ku dakata, ku dakata. Suna nan ba su ankara ba, ko da suka waiwayowa su gane cewa suna nan suna sauraron Qur'ani, ila an cimma aya 100. Abin da suke ma juna wasici na kada su saurara, to gashi suna sauraro kuma. Ashe akwai hikima wajen saukar da wahayi da irin waɗannan haruffan. Akwai hikima da kasancewar waɗannan haruffan a cikin Alƙur'ani mai girma. To haka dai malamai suka ci gaba da ambaton hikimomin da ke cikin amfani da waɗannan haruffan a farkon wasu surori. To da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci waɗannan haruffan da ba mu san ma'anarsu ba, alifun, lamun da mimun, sai ce zalikal kitabu la raiba fi. Wancan littafin babu shakka a cikin shi. Maimakon a ce wannan littafin allazi baina yadaika, wanda ke tsakanin hannunka, sai aka ce wancan littafin, aka yi amfani da zalika. Idan muka ɗauki zalika, za mu tarar da cewa harufa ne guda uku aka haɗa. Akwai za wanda yake ismul ishara ne, sa'an nan akwai lamun wadda malaman Larabci ke kira lamul bu'udi, sannan akwai kafin wanda yake harful khitaba ne. To wannan lamun duk inda ta shiga tare da ismul ishara tana nuna cewa almusharu ilaihi ba'id, abinda ake nuni gare shi nesa yake. To gashi kuma Qur'anin rungume ga hannunka kana karatun shi, amma kuma an ce zalikal kitabu la raiba fihi, an ce wancan Qur'anin da yake nesa gare ka, wanda baka hange da idonka. Menene ma'anar wannan? Shine malaman Larabci da malaman tafsiri suka kai da komo, suka ce an yi amfani da wannan ne domin a nuna maka nisan matsayin Alkur'ani. Nan ana magana da ruhinka ne, ana magana da tunaninka ne. Ɗan adam idan aka ambaci abu kakan sa shi cikin ƙwaƙwalwarka ka misalta shi ko? Duk da abin nan da ake ma yara a ce ga dodo can, akwai yanda kake siffanta dodo ko? Idan an ce shedan, akwai yanda kake siffanta shedan a cikin ƙwaƙwalwarka. To haka nan idan an ce Qur'ani, kana siffanta Alƙur'ani a cikin ƙwaƙwalwarka. To duk yanda ka siffanta Alƙur'ani ya wuce nan, yana nesa ga haka nan a wurin matsayi. Shi yasa aka ce maka zalikal kitabu. An fahimci wannan? Duk yanda kake iya misalta Qur'ani, saboda Alqur'anu sifatullahi. Qur'ani sifar Allah ne. Sifar Allah kuma ta wuce yanda ake misalta ta. Duk yanda zaka misalta ta wuce nan, laisa kamislihi shay'un. Babu wani abu wanda yake kama da Allah, bai da tamka. Tunda ko haka ne, duk yanda kake siffanta Alqur'ani, to Alqur'ani ya wuce nan kuma yana nesa ga haka. Don haka zalikal kitabu, wancan littafin. Wasu malamai suka ce a'a, malaman Larabci suka yi amfani da zalika a bagiran haza, suka kuma ba da shaidu a wurare daban-daban inda Larabawa ke cewa zalika amma suna nufin haza. To ala ayyi halin dai, ta kowace ma'ana wannan yana daidai da Alqur'ani. Idan aka ce haza, sai zama hazal kitabu allazi bayna yadayka.
Wannan littafin wanda yake tsakankanin hannuwanka kake karatun shi, la raiba fihi, babu shakka a cikin shi. ‘Yan uwa musulmi, wallahi in ban da Alƙur'ani babu littafin da ya taka wannan martabar. La raiba fihi, babu shakka a cikin shi. Duk yanda malami ya ƙware, ya kai nisan ƙwarewa, idan ya zo da wani ilimi aka wayi gari yau gobe jibi sai ka ji ai mishi gyara a cikin shi. Wallahi a dukkanin ɓangarora na ilimi daban-daban babu malamin da zai fito da wani ra'ayi ko da wani bayani a ɗauki lokaci face sai ka ji wani ya ci shi gyara. Idan muka faro daga littafan da aka saukar daga sama, yanzu mafi yawan littattafan da suke hannu su ne littattafan Bible. Akwai Old Testament, sa'annan kuma akwai New Testament. Suna haɗe yanzu a cikin littafi ɗaya. To waɗannan littafai idan muka duba, akwai jarida ta Kiristoci, abin ya zo ne from the host mouth, ba musulmi ya faɗi ba. Kiristoci da kansu, wata ƙungiya ta Kirista da ake kira Jehovah Witness, suna da wata jarida wadda suke bugawa a cikin cocinsu, wadda ake kira Awake Magazine. Wannan jaridan a ɗaya daga cikin bugunta ta fito da wani labari, ta ce there are about 25,000 errors in the Bible. Akwai kusan kure 25,000 a cikin Bible. Tafiya ta yi tafiya kuma suka ci gaba da bincike, sai suka dawo suka ce there are about 50,000 errors in the Bible. La haula wala quwwata illa billah. Wannan fa daga bakin Kirista, akwai kure 25,000 a cikin Bible. Wannan yasa ƙungiyoyin Kiristoci suka haɗu suka yi tarurruka, suka zauna suka yi ta tawili. Duk inda aka ce kuskure ne sai su kawo tawili, idan an kawo kuskure can su kawo tawili, idan an kawo kuskure can su kawo tawili. Suka gama tawilance tawilancen su, sai suka ce ai wannan abin da ake faɗi there are about 50,000 errors in the Bible, wannan ba gaskiya bane. There are very small amount of errors in the Bible. ‘Yan kaɗan ne. A wani ainihin rubutu da suka buga, wani article, suka lissafa kuraren fa ba za su kai kuri 500 ba da suke cikin Bible, amma ana cewa 50,000. To kai kana zaton Allah ya yi kuskure har kuskure 500? Ko kai ɗan adam yau kai jarabawa ka samu zero 500 a cikin jarabawan kai, a jarabawan ta ƙare. To wannan from the host mouth. Sai aka samu wani Michael Luther yace the most dangerous book on earth is Bible. Mafi hatsarin littafi a doron ƙasa shine Bible. Yace don haka ka samu loka ka sa shi ka samu kulli ka rufe, ka watsar da Bible, ba ka ba Bible. Aka samu wasu samarin Kiristoci sun yi karatun kimiyya, suka tasa Bible gaba. Tun daga halittar ɗan Adam suka kama Bible da kure wajen kure 30. Suka dawo ga halittar duniya suka samu Bible da kure sama ga 10. Sa'an nan suka dawo ga shekarun duniya. Akwai wani fasto da ake kira Archbishop Usher, ya ce an halicci ɗan Adam ƙarfe 10 na safe. Ya subhanallah. Shekaru 4,800 da suka wuce, malaman archaeology masu bincike-binciken kayayyakin da suke turbuɗe a cikin ƙasa, wani branch ne ko ɓangare na paleontology, suka gano cewa ai wannan shekarun 4,800 mutanen ƙasar Egypt sun ma waye a wannan lokacin. Ki tabbatun batun halittar ɗan Adam wayayyin mutane ne. Wallahi haka aka tasa Bible gaba, kurara ga sunan, suka dawo duk da wajen halittar itace tsirrai aka yi ta kama Bible ɗin da kurakurai. Don haka mathematics, malaman mathematics suka kama Bible da kurarra masu yawa.
Idan Bible ya ce uku, ya ce biyar, idan ya game uku da biyar kuma sai ce shida. Idan haka yake ta yi tun ƙada walwala cikin lissafi. Bugu da ƙari, malaman astronomy suka shiga suka kama Bible da kurakurai. Malaman geology suka kama Bible da kurakurai. Malaman biology suka kama Bible da kurakurai. Malaman physics suka kama Bible da kurakurai. Wallahi babu wani ɓangare na kimiyyar yau face sai da ya bincike a cikin Bible ya ce Bible ba gaskiya ba ne. Har wata tasha suke da ita musamman, History Channel, da kuma wata tasha guda daga cikin tashoshin abin nan, Geographic Channel suke kiranta ko menene, wadda suke tasa Bible gaba ya ba da tarihi, ya ce abu kaza guri kaza yake, a je gurin nan a bincika a gaba nan ba ne. Wanda sun gwada irin wannan ga Alkur'ani ai. Allah madaukakin sarki ya ambaci Fir'aun, ya ambaci Haman. Sai suka ce ai Hamana wazirin da ake cewa na Fir'auna a cikin Alkur'ani, ai Hamana ma ba lokacin Fir'auna aka yi shi ba, a ƙasar France aka yi shi, ko ba lokacin ma wannan Fir'auna aka yi shi ba. Sai suka sa bincike, suna bincike can cikin wata rijiya sai suka tono wasu alluna a cikin ƙasar Egypt. Allunan nan ga su da rubutu, suka auna aunansu, duka aune-aunen da suka yi suka gano cewa wannan tarihin fa an rubuta shi ne lokacin Fir'aun. Ga alama lokacin da Fir'aun ya ga al'amarin mulkin shi Annabi Musa sun kawo mishi matsala, sai yasa aka rubuta mishi tarihi na ƙasar, sai aka rufe shi a cikin ƙasa. To shi na suka tono da suka diba sai suka ga ga Fir'auna ga kuma Hamana rubuce a ciki. Sai suka koma suka bincike littattafan, suka ce malaman history, Western historian, su yi musu ƙarya cewa Alƙur'ani shi ke da gaskiya. A cikin Alƙur'anin an ce wa qala fir'aunu ya Hamana ibn li Sarhan, ko ya kai Hamana ka gina mini bene, la'alli ablugul asbab, ko da zan cimma ƙofofi. Fir'auna yana son ya taka ya yi halbin sama waya halbi Allah. To a haka ya ce a gina mishi bene. Sai malaman architecture suka bugi ƙasa, architectural engineers suka ce ai lokacin Fir'auna ba a fara bene a duniya ba. Sai gashi an zo wasu ƙungayen ƙasa a cikin wasu kungaye a cikin ƙasar Egypt, su ma an ɗauko an tono an yi aune-aune, an gano cewa babu shakka waɗannan ƙungayen na ƙasa gidan bene ne ya rushe, kuma wannan gidan benen ma tun gabanin lokacin Fir'auna aka yi shi. Ga kuma takardu sun samu, suka bincika suka auna takardun suka gane shekarun suka yi komai suka gano cewa akwai benaye tun gabanin Fir'aun. Sai suka ce malaman su na architecture dai sun yi musu ƙarya, Alƙur'ani yayi gaskiya. Haka ne a duk lokacin da suka so su ƙaryata wani abu cikin Alƙur'ani, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wani sababi mai tabbatar da cewa abin da Ƙur'ani ya faɗi gaskiya ne. Sai gashi har wannan sa'ar da nake magana, babu kure ɗaya da suka iya su gano a cikin Alƙur'ani. Amma babu wani littafi a doron ƙasa face akwai kuskuren da suka gano a cikin shi. Su kansu malaman na kimiyya, ka kalle su. Idan wannan ya zo ya yi theory aka yi ‘yan shekaru, sai wannan ya zo ce ba gaskiya ba ne. Waɗanda suka birkita ilimin kimiyyar na science ɗin gabaki ɗaya, idan muka ɗauko su muka aza su bisa tire, za mu ga irin su Charles Darwin ne, irin su Erasmus Darwin, Alfred Russel Wallace, Jean Baptiste Lamarck da makamantansu. Mun ji yadda suka ƙare, wannan ya zo ya ƙaryata wannan, wancan ya ƙaryata wannan. Daga ƙarshe duka malaman science suka ce har Darwin ɗin duka ƙarya suke yi. Suka fitar da abin da suke kira Neo-Darwinism. Neo-Darwinism ɗin ma daga baya aka sanya wasu biochemist suka yi bincike ƙarƙashin abin da ake kira atom, ƙarƙashin abin da ake kira cell. Ƙarƙashin cell suka bincika. Cikin cell ɗin ma cikin abin da ake kira deoxyribonucleic acid, DNA. Wallahi ƙarƙashin DNA sai gashi sun fito da bincike Sun kawo ma hukumomin duniya wannan binciken. Suna ganin sun yi ƙoƙari, sun ɗauki sama ga shekara 10, kuma tim ne na malaman biochemistry sun fi su 10,000. Suna ganin sun yi ƙoƙari, sun fito da binciken da ba a taɓa gani ba. To amma sai suka ce, sai aka kama takardu aka cumuimuye su aka watsar da su gefe, ba a so a bayyana ma duniya. Ya ce mun saba idan muka yi bincike za a buɗe kwalban giya sai a matsa ta tashi sama ana wasa. To amma yanzu ko kwalban minerals ba a buɗe ba. Ya ce abin da ke cikin binciken ɗayan ɓangaren mun gano ni ilimi mai zurfi dangane da wannan deoxyribonucleic acid ɗin. Ɗayan gefen kuma mun gano can cikin DNA akwai abin da ke tabbatar da cewa akwai Allah. To su kuma hukumomin Turai hukumomi ne waɗanda suke share fage ga Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Don haka ba su jin daɗin duk wani abu da ke nuna akwai Allah. Domin idan an ce akwai Allah, to akwai addini kenan. Kuma cikin addinan gabaki ɗaya idan an tace wani addini ne na gaskiya, shine addinin Musulunci. To wannan kuma ba abu ne mai daɗi gare su ba. Don haka sai aka mutsutsuke takardu aka watsar da su a gefe, ba a so a bayyana ma duniya. Wallahi ‘yan uwa musulmi, da mun san Ƙur'anin nan yanda suka san shi, da ba mu yi wasa da shi kamar yanda muke bayansu. Domin a dare ba dare ba rana kullum bincike suke, kuma kullum binciken su tabbatar musu yake da zalikal kitabu la raiba fihi. Wallahi kullum binciken su abin da yake nuna musu kenan. Sai dai wannan ba abin mamaki ba ne, domin Allah Maɗaukakin sarki ya rigaya ya ɗauki alƙawalin faruwar haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawalin faruwar haka. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Allah Maɗaukakin sarki yake sanurihim ayatina. Idan muka ɗauko ayoyin da suke baya muna son mu samu ƙarina ta Alƙur'ani, muka dibi ayoyin da suke baya, za mu tarar da Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne akan kafirai. Ayoyin da suka wuce gaba kuma yana magana ne akan kafirai. Kun ga ba zai tsallake kafirai ya dawo ma musulmi ya koma ma kafirai ba ko? Cikin aya ɗaya. Sai ce sanurihim ayatina, za mu gwada musu ayoyinmu. Sinin harful istimrari ce, sa'an nan kuma harful istiqbal ce, ba yau za mu gwada musu ba, nan gaba za mu gwada musu, shine ma'anar istiqbal. Sannan istimrar kuma za mu ci gaba da gwada musu ayoyin, babu ranar bari. Menene aya? Aya ita ce duk wata alama da ke nuna maka cewa Allah ɗaya ne. Aya ita ce duk wata alama da ke nuna maka gaskiyar Annabi Muhammad, da kuma tabbatar maka da gaskiyar Alƙur'ani. To Allah ya ce za mu ci gaba da gwada musu ayoyinmu. Fil afaqi, a cikin sararin samaniya, a cikin ƙasa, a cikin ruwa. Al'afaq jam'u ufuq, jam'i ne na ufuki. Shi kuma ufuki yana nufin space, duk wani fili da kake gani, cikin ƙasa ne, daɗa ko cikin ruwa, daɗa ko cikin sararin samaniya, ko ina ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin zai ci gaba da gwada musu ayoyin shi, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, ai ila an ya tabayyana lahum, har sai ya bayyanu gare su annahu alhaq, cewa wannan Qur'anin gaskiya ne. Allah ba zai gushe yana gwada musu ayoyi ba, wallahi sai sun tabbatar da Alƙur'ani gaskiya ne. Kuma gashi ba dare ba rana kullum ganin ayoyin nan suke. A 1969 Neil Armstrong da ya shiga wata Ya ji sauti, kuma sauti na kiran sallah. Ya dawo duniya ya faɗi. Haka ma suka ga ba su gamsu ba, suka aika wasu daga ƙasar Japan da ƙasar United States da Germany, aka yi haɗin baki na kusan ƙasa biyar, suka aika wasu a sama. Wallahi da suka je saman sun ji kiran sallan, suka dawo suka ce lalle there must be intelligent beings in the heaven. Space akwai wasu intelligent being, wasu halittu masu rayuwa masu hankali. Babu shakka akwai su, kuma suna ɗumi kamar yadda muke ɗumi. Sai gashi ɗaya daga cikinsu ma, abin mamaki, wata rana ya wuce ya ji ana kiran sallah. Sai ya tsaya ya ce, menene ake wannan? Aka je kiran sallah ne. Ya ce, to wallahi wannan sautin daidai yake da abin da na ji a cikin sama. A cikin sararin samaniya kenan. Ga abin da na ga mai muna bayani a kwanakin baya na cewa duk abin da yake cikin sararin samaniya sujuda yake yi. Wannan fa greatest scientist of this century or of the 20th century, Albert Einstein, yake tabbatar da haka. Bancin yayi theories of relativity yake tabbatar da haka, kuma sai ga haka tabbace a cikin Alkur'ani cewa duk abin da yake cikin sammai da ma ƙasa ga baki ɗaya suna sujuda ga Allah, ko da kuma da yawa daga cikin mutane. Mu kalli wannan. Suka yi bincike suka gano cewa sama ga ta nan duhu ke gare ta, munan duniya da haske, amma abin da ke tsakaninmu da rana kuma duhu ke gare shi, babu haske, duhu ne wanda baka ganin ko da hannuwanka. Don haka shiga cikin sararin samaniya sai da ilimi. Gashi sararin samaniya ɗin ƙofofi ke gare ta, wannan sararin na samaniya ƙofofi ke gare ta, ba za ka iya shiga ba sai ta ƙarƙashin waɗannan ƙofofin. Idan ba haka ba kuma wata tauraruwa ta ƙona ka, ko wani dutse ya buge ka, ko menene, akwai sanannun get-get da ke ga sama. Sannan idan ka shiga ba ka gani, za ka iya buɗe baki ka ce suttirat absaruna, ai mu da muka shiga ba mu ga komai ba don an sa wata katanga, an sa wani shamaki ga idanunmu. To sai gashi Allah madaukakin sarki yana ba da labari a cikin suratul hijri yake cewa laqad bal sukirat absaruna law fatahna alaihim baban min as-sama.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Allah madaukakin sarki yake ba da labari ya ce da mun buɗe musu ƙofofin sama. Kaga a lokacin ba a san wannan sama tana da ƙofa ba, sai daga baya suka ga sun yi bincike sun gane ƙofofi ke gare ta, mashiga ke gare ta daban-daban. Da mun buɗe musu ƙofofi na sama, fazallu fihi ya arjun. Menene ma'anar zalla? Eh? Akwai ɗaliban larabci a nan, menene ma'anar zalla? Eh? Ma'anarta ta ainihi. Ya subhanallah. To walau fatahna alaihim abwaaba minas sama, da mun buɗe musu ƙofofi a cikin sama, fazallu fihi yarjun, suka maraito a cikin su suna anafin tashi sama. Kaga na araji yana nufin karkatawa, tafiya ce amma wadda ba miƙe ake yin ta ba. Kamar yadda suke faɗi, bai yiwa ka je cikin sama straight miƙe, dole na sai ka sun koyar da kanka kana sujudul inhina. An fahimci wannan? Sannan zalla ɗin nan suka maraito lokacin dare ne aka yi wannan aikin, fa zallu fihi ya arjun, suka yi maraice suna yin wannan aikin.
To laqalu ko inna ma sukkirat absaruna, da sun ce an rufe mana idanuwanmu. Menene almuskir? Domin daga nan na sakkara yusakkiru ko? Menene muskir? Asalin ma'ana ma khamar al ko? To fa sukkirat absaruna ay fa khumirat absaruna, aka rufe idanuwanmu ya zan ba mu gani. Suka ce wanda ya shiga a cikin sama za a rufe ganin shi bai gani, duhu ne wanda ba irin na bisa doron ƙasa ba, duk yanda wuri ya duhu a doron ƙasa ba zai duhun sama ba. Don haka kamar an sa wani abu ne an rufe idanuwanka. Sai ga sun gano cewa mutu ne muna da labarin cewa sama duhu ke gare ta, ba haske ke gare ta ba. Allah ya halicci sama da duhu ɗin, ba haske ke gare ta ba. To haka ne bincike-bincikensu daban-daban. Idan suka yi bincike na anatomy su gani shi cikin Ƙur'ani. Na babu misalin binciken da suka yi na cewa gaban kai wannan shi ke aji tunani ko? Nan forebrain shi ke da responsibility na plan. Idan za ka shirya ƙarya da nan gaban kai kake shirya ta. An fahimci wannan? In wani planning ne za ka haɗa, ko wani 419 ne za ka yi, to da gaban kanka ne kake amfani. To sai ga cikin Ƙur'ani nasiyatin kazibatin khati'a. Nasiyatin forebrain gaban kai, kazibatin mai ƙarya, khati'a ko mai shirya kuskure. Mu lura sai ce to wannan duk mai ba Muhammad irin wannan labarin 1400 years ago dole ne ya kasance shi ne Allah. To haka za ka yi ta samun labaran ga sunan daban-daban da bincike-binciken nasu daban-daban. Duka abin da suka binciko suka gama bincike-binciken su sai su same shi a cikin Ƙur'ani. Akwai abin da har a cikin littafi na rubuta shi, wanda suka buga ƙididdiga suka ce shekarun duniya yau biliyan 16 zuwa biliyan 17. Suka ce kuma Ƙur'ani ya ce cikin kwana 6 aka halicci duniya. Bai yiwuwa. A cikin Bible an ce cikin kwana 6, sai dai kwana 6 masu 24 hours. Mu kuma cikin Ƙur'ani ba a bayyana yadda suke ba. To sai gashi muna da Einstein theory na relativity, cewa kwanaki suna bambanta. Kwanaki a wannan duniyar tamu ba daidai suke da kwanaki a Jupiter ba, ba daidai suke da kwanaki a Saturn ba. Don haka in space kwanaki suna bambanta. Sa'an nan lokacin da aka halicci duniya ma kwanakin ba irin waɗannan ne da muke yi ba. A wannan lokaci every second yana daidai da second trillion guda na yau. Don haka kwanaki 6 suna daidai da kwanaki tiriliyan 6. Kwana tiriliyan 6 sai aka yi divide by 365.25 kwanakin shekara ko sai ya tashi biliyan 16 da ‘yan ɗigo. Sai ya koma daidai da abin da suke faɗi na Big Bang Theory ɗinsu. Suna ganin cewa wannan wani bincike ne suka yi, sai gashi cikin lissafin Alƙur'ani, Alƙur'ani ya gwada musu cewa gagara koyo ne. Duka mathematics ɗin da suka zo da shi kuma gashi na cikin Ƙur'ani zube. Dan shi na aka ɗauki Ƙur'ani aka kai ga kwamfuta aka aza, kwamfuta ta nuna cewa zai fi sauƙi ka ce mutum shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya yi rana, ya yi wata, ya yi taurari, ya yi komai da komai bisa ga kace shi ya halicci Ƙur'ani. Don haka bai yiwuwa a ce ɗan adam shi ya ƙirƙiri Ƙur'ani. Wallahi wanda ya yi wannan binciken ga kwamfuta ya aza bisa ga ilimin probability ya mutu kafiri, shi kan bai musulunta ba. Ya ce shi daga ran nan ya san Ƙur'ani littafin Allah ne, sai dai kuma musulunci ba zai iya ba. Duka abin da za ka ɗauka na Alƙur'ani za ka same shi perfect. Duk da suna Ƙur'ani ya ambata, idan ka ɗauki sunan za ka ji shi da wani muhimmanci. A shekara kusan 3 da suka wuce, mun ɗauki tsirrai da aka ambata a cikin Alƙur'ani, mun aza su bisa ma'auni na science, sai gashi science yana tabbatar da su ne mafi girman tsirrai a duniya. Idan sunan mutane ne ka ɗauke su za ka same su a haka, duka sunan da Ƙur'ani ya ambata. In kalmomin Ƙur'ani ne ka ɗauke su ka bi lissafi za ka tarar da suna karantar da wani abu.
Waɗannan da suka shiga wata 1969 sun ɗauki kalmomin alƙamar, cikin waɗannan kalmomin na alƙamar suka fitar da 1969, ranar da aka fara shiga wata. Watan nawa na aka fara shiga wata, sai da watan ya fito bisa ga alƙaluma na lissafin da suka ɗauka na Alƙur'ani. Don haka duk wani mathematics da ka ɗauko ko wani lissafi da ka ɗauko, idan dai ka tsaya ka dubi Alƙur'ani, sai ka tarar da cewa kai ba kowa ba ne ko baka san komai ba. Kuma fa wannan littafin na Ƙur'ani ba littafin science ba ne, amma kuma ya shiga cikin gefen science, ya ba su ƙarin ilimi wanda ba su da. Ba littafin science ba ne, amma kuma ya shiga gefen mathematics, ya taimaka musu, masu economics ya karantar da su abin da ba su sani ba. Geographers ya ba su ƙarin haske. Duk wani abu da kake takama da shi a duniya, Ƙur'ani ya nuna maka cewa baka san komai ba ma a cikin shi. Tare da haka ko malaman luga da malaman larabci ga baki ɗaya sun haɗu sun diba Ƙur'ani, sun ga cewa yana da wata buwaya wadda ɗan adam ba zai iya taɓa zuwa da irin shi ba. Kai kuma ka je ku haɗu, a haɗo farfesoci daga ko'ina su zauna su rubuta littafi. Littafin na a kai mu malaman inda turanci aka rubuta shi, a kai mu malaman turanci su zauna su bi shi tiryan tiryan. Idan suka gama, sa'an nan a kai mu malaman physics su duba shi, na chemistry su duba, malaman cosmology su duba, astronomers su duba, geologists su duba, medical doctors su duba, malaman me su duba, ka gani kure nawa za a fitar a cikin shi. Wallahi babu littafin da ya taka wannan martaba in ba Alkur'ani ba. Duk da kalmomin shi ka ɗauka, kai tawansu ka duba, sai ka ga akwai hikima cikinsu. Duk kalmar da Alkur'ani ya aza a guri kaza, akwai dalilin azata. Muna da misalai. Kalmar mala'iku, almala'ika, da dukkan da take juyawa ta fito sau 88 a cikin Alkur'ani. Su wane ne kiyoshin mala'iku? Su ne aljanu ko? To su ma aljanu sun fito sau 88 a cikin Ƙur'ani. Ku dubi wannan equality. Haka ma muna da kalmar rayuwa, alhayat. Menene kishiyar rayuwa? To kalmar rayuwa ta fito sau 145 a cikin Alkur'ani. Kalmar mutuwa ma sau 145 a cikin Alkur'ani. Annafa'u, gyarawa. Amfani ko? Idan aka ce annafa ana nufin amfani. Menene kishiyar amfani? Batawa, alfasad ko? To annafa ta zo so 50, alfasad kuma ta zo so 50. Ar-rusul, manzanni. Gawa ake aika manzanni? Ga mutane. Don haka ar-rusul sun zo so 368, sa'an nan kuma annasu sau 368. Mu duba. Iblis ya zo sau 11. Menene maganin Iblis? Isti'aza, a'udhu billahi ko? Shi ma ya zo sau 11 a cikin Alkur'ani. Mukalliyan da Alkur'ani yake tafiya da irin wannan, to duka kalmar da ta zo cikin Alkur'ani wallahi a bisa wannan ma'aunin take zuwa. Malamai suka ce az-zakat, menene zakka? Eh? Tsalkakewa ko ba haka ba? Idan an yi zakar dukiya me take karawa? Albarka ko? Az-zakatu ta zo 32, albarkatu ta zo su 32. Don haka mai son dukiyar shi ta yi albarka ya riƙa fitar da zakkanta. Hankali haske ne wanda da shi ake gani ko? Wanda bai da hankali ko bai sa hankali ga abu ba kamar mai tafiya ne a cikin duhu. Hankali ya zo sau 49, al'aqlu, annuru kuma ya zo sau 49. Wa'azin nan da kake da me ake wa'azi? Da harshe. To kalmar harshe ta zo sau 25. Al-lisan, haka ma kalmar mau'iza ta zo sau 25.
Menene kishiyar kwaɗai? Ɗaya bare ko? Kana kwaɗa abu ko kuma ka cire ranka ga abu. At-targhib wa tarhib kenan ko? Ar-ragaba ta zo sau takwas. Sannan ar-rahaba ta zo sau nawa? Ita ma sau takwas. Idan mutum ya ɗauka ya baka, me za ka yi mishi? Sai ka gode, a shukuru kenan ko? To al-infaqu da ashukuru suna da yawa guda a cikin Alkur'ani. To mu duba mu gani. To sai gashi kuma wata kalma ita kuma mai ban mamaki. Kalmar musulmin. Menene aikin musulmi? Ƙoƙari ga addinin Allah. Shi aka sani ga musulmi. Menene yin ƙoƙari ga addinin Allah? Al-jihad. Wani ya ɗauka idan aka ce al-jihad ana nufin ai ta yaƙi ana sare mutane ko? Al-jihad yana nufin ƙoƙari ga addinin Allah. Ka ɗibi dukiyarka ka bayar, ƙoƙari ne ko? Ka gina masallaci ƙoƙari ne, ka gina makaranta ƙoƙari ne, duka jihadi ne. To kalmar al-muslimina ta zo su 41, kalmar al-jihadu ta zo su 41. Don haka musulmi su ji ga aikinsu. An fahimci wannan? To haka za ka samun kalmomin duka na Alƙur'ani haka suke, kowacce ta yawan ta ɗai da adadin kishiyarta. Malaman geography suka shiga, menene percentage na inda ruwa suka mamaye na duniya da kuma inda ƙasa take. Sai aka ɗauki kalmar tudu da kuma kalmar ruwa a cikin Alƙur'ani, aka buga percentage nasu, sai gashi ya fito daidai percentage in 71%, wanga kuma 29%. Haka duk calculation ɗin da ka shiga cikin Ƙur'ani za ka gan shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan littafin na Alƙur'ani ba ƙaramin littafi ba ne, gaskiyar da ke cikin shi kuma wallahi kullum safe sai daɗa bayyanuwa take yi. Don haka yana da kyau matuƙa mu rungumi wannan littafin ko mu girmama shi, mu karanta shi dare da rana, kuma mu girmama ma'abuta Ƙur'anin. Domin fa su ne mafi darajar mutane ko? Makaranta Alƙur'ani, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wanda ke shugabancin mutane shine wanda ya fi su iya karatun Qur'ani. Ya an tashi sallah shi yake shiga gaba ko? Ya an je kasuwa shine gaba, ya an je office shine gaba, ko ina ne ma'abuci Qur'ani shine gaba. Kuma idan an je yin kiyama ma za a ce kowa ya karanta Qur'ani. An shiga aljanna sai a ce ƙarshen inda darajar ka ta ƙare, ƙarshen ayar da ka tsaya a kanta. Wanda ya fi ka haddace ayoyin Qur'ani zai fi ka daraja a cikin aljanna. Sai zan kamar gidan soji, shi general ne, kai kuma kilin major general ne ko kuma captain. Sannan idan mutum ya ɗara ka da daraja, bambancin ku, nisan ku kamar yadda kake hangen tauraruwa a sama, haka kake hangen shi. Sa'annan idan an tashi kiyama za a kasa mutane zuwa kashi uku. Akwai as-sabiquna sabiqun, matseranta matseranta su ne kan gaba. Sannan akwai mazuwa da ashabul yamin, su ko musulmi normal musulmi. Sannan akwai mazuwa hauni ko, su ne waɗanda suka taɓe. To ga mutane an tashi, za a kuma yi sahu kowa gaban shugabanai. Wasu za su yi bayan wani babban mawaƙi, annabi ya ce Imru'ul Qaisi sahibu liwa'i shu'ara ila nari yawm qiyama ko? Shi an riƙe da tutar mawaƙa zuwa wuta a yinin kiyama. Haula wala quwwata illa billah. Wa khassatihi, kuma su ne keɓantacci waɗanda ya keɓe makan shi. Lokacin da za a kawo rana kusa ga kanun mutane, kanun mutane na tafasa, Alƙur'ani zai zo yi musu inuwa. Alƙur'ani ba zai bari su ƙonu da rana ba, zai zo ya yi musu inuwa. Ya subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Sa'annan Qur'anin zai shiga gaba kuma ya musu jagora zuwa ga Allah. Ya Allah, ga jama'ar kanan na kawo maka.
Ta ko'ina daraja ce. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu rungumi Ƙur'ani, babu wani littafi a doron ƙasa tamkar Ƙur'ani. Idan mun shiga tarihin Bani Isra'il, za mu ji yanda manya-manyan Bani Isra'ila ɗin, ko kuma za mu ji manya-manyan Yahudawa na duniya, commenting ɗin da suke kan Ƙur'ani, kowannensu da abin da yake faɗi. Wanda akwai misali daga cikinsu Michael D. Nostradamus, wanda suke cewa The Man Who Saw Tomorrow ko? Wanda ya buɗe baki yake faɗa musu, za su yaƙi musulmi, kuma za su yaƙi garin Madina. Ya ce a daidai lokacin da za su yaƙi garin Madina, za a samu wasu forces na musulmi waɗanda za su yi ƙarfi, za su fito from west, daga ƙasashen Turai. Addinin ya rikide, ya tashi daga yadda aka san shi, ya koma ƙasashen Turai, ya hudo musu, ya zama musu fitina, za a yaƙe su. Wanda wannan Nostradamus ba wai gaibi ya sani ba, bincike ne yake yi cikin littattafai da suka gabata. Ba mamaki Nostradamus Ƙur'ani yake dubawa, wanda suke kira The Man Who Saw Tomorrow. Wallahi ba mamaki Ƙur'ani ne yake dubawa. Domin ku ya faɗa musu za a yaƙe su, kuma za su koma suna neman agaji ko ina ba a taimakon su. Wanda wannan yana cikin Ƙur'ani tuni. Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta musu fil kitabi ko la tufsidunna fil ardi marratayn, ya ce za ku yi barna cikin ƙasa har shuɗi, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma Allah ya ce ku Bani Isra'il za ku samu ɗaukaka, ɗaukaka mai girma, za ku yi zalunci, zalunci mai girma. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaihim alaikum ko ibadan lana uli ba'asin shadidin fajasu khilal diyar. Idan wa'adi na ƙarshe ya zo, kuka yi mulki, mulkin ku na ƙarshe ya ƙare, to za mu aiko muku bayan mu. Sai Allah ya ce ibadan lana, bai ce ibadana ba, domin ya nuna ba musulmi ba ne, bai yi idafar su zuwa ga kanshi ba, sai da ya salamun tsakanin shi da su. Ibadan lana, sai bai ce ibadana ba. 1948 ko kuma 1945 da zuwa 48, lokacin da aka yi Second World War, Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu Hitler. Fajasu khilalar diyar, sojojin Hitler suka yi ta bincike tsakankanin gidaje. Duk inda aka kama ba Yahude a kama a yanki, haka ake yi a ƙona, ana ta azabtar da su. Sun maradadna lakum mulkan rata ko alaihim, sa'an nan muka mayar muku da ɗoki a kansu. Allah ya ce wa amdadnakum bi amwalin wa banina. Bayan an gama Second World War, sai muka ƙarfafa ku bi amwalin da dukiya, kuka fi kowa dukiya duniya, kun fi kowa economy na duniya, wa banina, kuka fi kowa yawan 'ya'ya. 'Ya'ya ba sai waɗanda kuka haifa da cikin ku ba, masu biyar fahimtar kuma 'ya'yanku ne. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duba Ma'ida aya ta 51 zaka tarar da wannan. Wa ja'alnakum aksara nafira, muka sanya ku mafi yawan sojoji. Duk ƙasar duniya ko ina sun zube sojojinsu ko? Sojan Majalisar Ɗinkin Duniya na ina, sojan ina na ina, suna can duka sun mamaye duniya. Allah maɗaukin sarki ce to wannan lokaci in kun kyautata kanku kuka wa, in kun munana kanku kuka wa. Idan wa'adin ƙarshe ya zo, to za mu sake aiko muku wasu sojojin. Za su shiga masallacin Baitul Maqdis su ƙwace shi da ƙarfi, su halakar da duk abin da aka gitta musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi za su yi ƙarfi a wannan lokacin, za su yaƙi Yahudu, har sai ba Yahude idan ya ɓoye bayan dutse, dutse ya ce ya kai musulmi, ga ba Yahude na a ƙarƙashina. Idan ya ɓoye a bayan ice, icen ma zai tona mishi asiri. Haka za su waye gari babu mai taimakon su a duniya. An gane sharrinsu. Ƙasashen yammacin Turai da suke ta ƙoƙarin faɗa da addinin musulunci a ciki, Turawan sun gane musuluncin gaskiya ne, Yahudawa cutansu ne suke yi. Gashi nan ku suna faɗi Europe is more open to Islam than ever. Ƙasashen Turai sun fi yawan musulmi bisa ga canda. Yau suna cewa ƙasashen Turai akwai sama ga musulmi miliyan 50. Ƙasashen da ake yawan faɗa da musulmi da musulunci. Amma yau suna da musulmi sama ga musulmi miliyan 50 waɗanda suke rayuwa a cikinsu.
Ga sunan sai musulunta ake ta yi. Wannan ya tuna mini wani hadisi da Annabi ke karantar da huduwar rana daga mafaɗarta. Annabi ya karantar da mu hudowar rana daga mafaɗanta kala biyu ne. Akwai wanda za a yi ran da kiyama za ta tsayo, ranar da muke kallo kaskonta ya hudo daga mafaɗarta. Wanda a da can scientists na ganin bai yiwa, sai yanzu suka dawo suka ce yana yiwa. Duniyoyin nan guda tara dukkanin su rana ta hudo musu daga mafaɗarta, wannan kawai ta rage. Direction na ainihin rotation nata ne take canzawa, da ta canza ta juya ta wannan gefen za ta fito ta mafaɗanta. To duka saura ta fito, har hotuna na zo da su a masallacin nan, masallacin abinda suka zana suka yada ma duniya lalle ga abinda ake ciki. Don haka akwai buƙatar a tashi daga wannan duniyar a je a yi bincike cikin space, a samu ta duniya wadda za a zauna. Program na wannan bincike-binciken kwanukan baya ma sai da shugaban ƙasar America Obama ya soke wannan program, ya ga bayyuwa. A dai zauna in ta tashi an ƙare shi kenan, a ci a je zuwa ga Allah. To akwai hudowar rana daga mafaɗanta wanda yake shi kuma na biyu, shi kuma gabanin kiyama ta tsayo ne. Muna da hadisai tabbatacci masu fitowa da wannan ga fili. Shi kuma yana nufin hudowar addini daga mafaɗa ta, daga inda ba a saba ganin shi ba, daga yamma. Addini an san shi ƙasashen gabas ko? To zai hudo yamma inda ba can ake zaton shi ba. Ana na ana kashin musulmi a gabas, addini na can na ruruwa a yamma. Sai aka siffanta addini da rana. Addini haske ne ga duniya, kamar yadda rana take haske ga duniya. Addini haske ne ga mutane, kamar yadda rana, addini abinci ne ga mutane, shine abincin ruhi. Rana ita ma abinci ce ga tsirrai ko? Ita ce ultimate source of energy for ecosystem. Ita take ba da energy, plants su ɗiba, sa'annan animals su kuma su ci. To haka addini shi yake ba da abinci ga ruhin ɗan adam. Ɗan adam da bai da addini to talaka ne, kuma mayunwaci ne. To sai aka siffanta wannan. To ga addinin can ya barke a can ƙasashen nasu. A cikin America, hukumar ta America ƙididdigar da ta bayar tun da bakin 2011, kullum sai an samu aƙalla mutum 600 sun musulunta. Akwai coci guda ma musamman wadda ta musulunta. An ce musu musulmi wallahi ‘yan ta'adda ne, ba su da aiki sai kisan mutane, ba su da aiki sai menene, babu menene, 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 menene. Haka ake ta faɗa musu. Suka waye gari suna kallon musulunci a matsayin wani dodo. Sai suka gayyaci wani malamin musulunci ya zo ya musu bayani wai menene musulunci. Malamin da kanshi yake faɗi, akwai muryar shi yana faɗi da kanshi, kuma akwai kaset ɗin da yana cikin cocin da kuma yanda suka musulunta ɗin. Da ya zo ba bayani ya ba, sai aka ce a karanta Ƙur'ani. Ana buɗe baki ana karatun Ƙur'ani, abin mamaki. Karatu kawai aka yi, ba a fassara ba, ba a yi bayani ba, ga baki ɗaya suka fashe da kuka suka musulunta. Wallahi ba ƙirƙirwa ne ba. Wannan al'amari ne wanda ya faru. They control the media, don shi ne ba ku samun wannan. Amma kuma in su yi controlling media, ba za su yi controlling rubuce-rubuce ba. Haka aka yi coci guda ta musulunta, kamar yadda aka yi lokacin Najashi ne. Lokacin da Annabi ya tura sahabban shi zuwa ƙasar Habasha, Ethiopia, yake su je can ana wahal da su a cikin garin Makka, an hana musu yin addinin Allah. Suka je wajen Najashi. Najashi ya ba su mafaka, da Makka sai aka izo da wasu wakilai su zo su ba da cin hanci a sako sahabbai a mai da su can su kashe su. Da aka zo da cin hanci aka ba 'yan majalisar Najashi, rana ta yi aka zo aka fito majalisa. Waɗannan da aka turo sai suka ce wasu wawaye ne daga cikinmu sun wawutar da addinin iyayensu, suna kafurta mu ko ba su akan addinin ku, suna menene, su ne suka gudu suka yo nan. To mu muka haife su, mu muke tare da su, mun fi ku sanin halin su, muna so ku ba mu su. Najashi ya ce a'a, ba zai bashe su ba sai ya ji ta bakin su. Idan kana shari'a, idan ka saurari wannan, ka saurari wannan ko?
Sai aka kawo sahaba Annabi ƙarƙashin shugabancin Ja'far bin Abi Talib. Sai Najashi ya tambaye, sai ce, ku ya sha'anin ku? Suka ce manzo ne ya bayyana cikin mu, yana karantar da mu mu yi sallah, mu yi menene, mu yi menene, mu bar kashe ƴaƴanmu, mu bar bautan gumaka, mu bar menene da sauransu. Sai su waɗannan kafiran suka ce to ai ba su yarda da abin da kai ma ka yarda da shi ba, sun ce Isa Jesus ba ɗan Allah ba ne. Jafar ya ce eh, mun ce haka nan ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Ya yi bayani. Sai shi Najashi ya ce to karanta muna abin da yake karanta muku. Sai karanta masa suratu Maryam. Bai gushe ba yana karatu sai da dukkanin manya-manyan malaman coci, wannan lokaci ita ce babbar coci ta duniya, sai da dukkanin manya-manyan malaman cocin suka jiƙe littattafansu da hawaye. Najashi ya ce wallahi wannan shine manzon nan da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake bishara da zuwan shi. Ya ce ba don da wani dalili ba ma da na risku zuwa gare shi, da na ji zuwa gare shi. Ya ce ku je, ku je, ku je, ku je, ba za a taɓa ko ba za a kashe ko ba za a yi muku komai ba, ku zauna cikin ƙasa kuna amintacci, ba wanda ya isa ya ci muku zarafi. Ya kori mutanen Makka ya ce su watse su bashi kuɗi. Daga ƙarshe ma har wayoyi suka tabbatar da Najashi ɗin ya musulunta. Lokacin ya musulunta amma yana shugabanci, yana gudun kada ya bayyanar da musuluncin shi su kashe shi ko mutanen ƙasar tashi su kashe shi. Gashi kuma an ta samai da rebels suna ƙoƙarin tumbuke shi daga bisa mulki, har yaƙi yaƙi ake yi. Don haka sai zaman to yana ɓoye imanin shi, ko sallah ma bai yi saboda gada a gane. Azumi da rana sai ya fito ya ci abinci domin kada su ce musulmi ne. Amma dai musulmin da ke cikin ƙasa tai to lalle ne su ya ba su kariya, ba za a taɓa su ba. Su je su yi musulunci, shi kuma ya zauna bisa shugabanci ya ba su kariya. A haka ya mutu. Ran da ya wafati Annabi na garin Madina, mala'ika Jibril ya kai mai sako. Annabi ya miƙe ce ku tashi, ku tashi, wani mutumin kirki yau ya mutu daga cikin ku, wani mutumin kirki yau ya mutu, ku tashi mu yi mishi sallah. Domin ya mutu ba a san musulmi ba ne, ba akwai mishi sallah ba, makabartar Kirista aka turbuɗe shi. Annabi ya mishi sallah a garin Madina babu gawa, salatul ga'ib. To kun ga yanda Alqur'ani yake nan. Don haka ‘yan uwa musulmi mu rungumi karatun Qur'ani ko mu girmama shi, mu tabbatar da cewa abin da yake hannunmu babu wanda yake da shi, hujjar da muke da ita ba wanda yake da ita a doron ƙasa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Karatun wannan maraicen da fata Allah ya saka malam da mafificin alkhairi, mu da shi kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka karanta. Ana kira ga mutane su riƙa tsaya da Allah sauran tambayoyi saboda fa'idar da ake samu ciki, daga ƙarshe kuma su tsaya a yi addu'a, bayan ƙara addu'a sannan kowa ya wuce. Mai wannan tambaya yake cewa, malam, ina hukuncin mutum wanda ya samu raka'a biyu na ƙarshen sallar isha'i? Shin yaya mutum zai cika wannan sallar? Zai karanta raka'a biyu ne bayyane ko asirce?
To wannan matsala ce khilafiya, saboda hadisan da suka zo cikin matsalan. Imam Malik da malaman da suka yi tafiya irin tashi sun ce zai ranka su ne, wato bi ma'ana ya samu biyu na ƙarshe zai ranka biyu na farko ne. An fahimci wannan? Zai yi fatiha da sura kenan bayyane, sai ya zauna a raka'a ta ƙarshe ya sallame. Duk da yake shi ma Imamu Malik a tashi mazhabar ranko da cikawa ne ake yi, zai ranka karatu ya cika aiki. Haka ya tafi saboda hadisan da suka zo. To, ɓangaren malamai suka ce a'a, abin da ya tabbatu ga Annabi na cewa fa'atin mu a cika, to ana nufin cika sallah zai yi. Ruwa da ta zo da cewa faqadu tana nufin a cika. Fa idza qudiyatis salatu ko fantashiru fil ardi, ba a cewa idan aka ranka sallah, idan aka cika ta dai ko. Don haka kalmar qada'u ɗin nan tana nufin itmam, cikawa. Ƙarƙashin wannan suka ce cika sallah zai yi. Idan ya samu biyu na ƙarshe tare da liman, to biyu ne na ƙarshe na liman, shi nashi ne na farko. Kada ya damu da yadda liman ya yi su.
Idan ya tashi biyu na ƙarshe zai kawo. Biyu na ƙarshen nan da zai kawo kuma zai kawo su ne yanda ake biyu na ƙarshe, kenan Fatiha a sirce, haka zai sallace su. Suka ce baka yi kallo ga sallar magariba ba. Sallar magariba wanda ya rasa raka'a biyu ya samu guda ta ƙarshe, idan ya tashi ya zai kawo su? In ya ce zai ranka, to kamata in yayi guda sai ya miƙe, sannan ya guda ya zamna ko? Tunda ta farko ya rasa da ta biyu, sai ya miƙe sannan ya zamna. To amma sai aka ce mata ummul julus, sai aka yi zama ga baki ɗaya ba a miƙe ba. Kaga yayi magariba raka'a uku duka kuma sai da ya zama a cikin su. Suran ta saba ma yanda ake yin magariba. To ku ta saba wannan zaman liman ya sa shi yayi shi. Raka'an nan da ya samu ta ƙarshe daga liman, ta ƙarshe ce ga liman, amma shi gare shi raka'an farko ce. Sai zaman ta liman ya zauna, shi kuma limami idan kuna bin shi ku yi duk abin da ya koda ya saba ma siffar sallar. An fahimci wannan? To wannan kuma mazhabar ita ce mazhaba mafi ƙarfi. Allah madaukakin sarki shine mafi sani.
Mai tambaya na gaba yake cewa, don Allah malam, muna son a yi muna bayani dangane da wasu masallatai inda ake sallar asham, sai kaga tun kafin ka gama tahiya sai a sallame, kuma ko shi liman bai isa gama tahiyar ba. Shin ana karɓar sallah tahiya bata cika ba?
To gobe ma za mu yi bayani mai faɗi game da sallah, bayani mai ban tsoro. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Da ko bayani kan ciyarwa, gobe duka za mu yi su insha Allah ta'ala. Bayani mai ban tsoro. Za mu ji da yawa daga cikin mutane waɗanda suke sallah alhalin sallar za ta zama musu masiba a yinin kiyama. Da dalilan da ke sa sallah ta zama ma musiba, fawailul lil musallina ko? Ko ba haka annabi ya Allah madaukin sarki ya faɗi ba? To za mu yi bayani kan wannan. Sallah wajibi ne a natsu a cikinta, sallar da babu natsuwa a cikinta ba ta. Akwai musi'us salat wanda ya sallah gaban annabi yana ta sallah haka nan koton kurciya, da ya gama annabi ya ce mishi ka je kai sallah innaka lam tusalli, kai ba kai sallah ba, ka dai duke duke ka gama. Ya je ya sake, annabi ya ce ka koma ka yi. Da ƙarshe ce ya rasulullahi wallahi ban iya kyautata sallah nan tafi haka, sanar da niyyar da ake gyaran sallah mana. Sai annabi ya gwada mishi cewa sallar shi babbar matsalar da ke ciki babu natsuwa. Don haka labudda a natsuwa cikin sallah. Waɗanda ba su natsuwa a cikin sallah lalle suna da matsala mai girma. Musulunci ma yakan suranta su da munafukai, suke da wannan siffar, ba su yin sallah cikin natsuwa. Idan yau aka ce za ka gana da shugaban ƙasa ko da wani minista, ya kenan kana so wani ya shiga tsakaninku? Ko kana da abin ƙaunarka ko ga samari, kana da wadda kake so, ka zo janzance, kana so daga sallama kun fara taɗi sai a kire ta a ce kai kuma ka tashi fita fita wuce, kana so ai maka haka? Ai ko sa'a biyu za a yi kafin su a tsaya ko? To haka nan idan kana ganawa da Allah ka tsayi cikin sallar ka daɗe kana sallar, shine sallah. Za mu ji waɗanda suke sallah sallah ta gaskiya, za mu ji kuma yanda ake sallah sallah ta gaskiya insha Allah ta'ala gobe in mun zo wajen karatu. Don haka ƴan uwa musulmi sai a yi ƙoƙari a gyara.
Mai wannan tambaya ke cewa, da Allah malam ina neman ƙarin bayani akan auren ɗibar wuta. Shin ko ya halatta idan mutum ya saki matarsa saki uku, daga baya sai ‘yan uwansa su haɗa kai da wani ya aure ta, ya sake ta domin ta koma mai, amma ba tare da saninsa ba, ma'ana daga ‘yan uwansa sai wanda aka sa aure ta suka sani?
To ai wutar su suka hasa ta ko? Me yasa za su ɗebe ta kuma? Tun farko ita ce ba ta yi ma mijinta da'a ba har ya sake ta. Shi ko mijin da ya dawo yanzu yana neman wani gyare-gyare, tun farko shine bai haƙuri ba. Don haka wutar su suka kunna ta, don haka su bata ta yi ta ci mana. Kuskure ne wannan auren. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da babu wannan auren. Za ta yi aure da niyyar aure kuma ta tare gidan mijinta har sai ya sadu da ita. Daga baya in wani sanadi mai kashe aure ya zo ya kashe aure, sa'an nan ta fito. Idan Allah ya sa da rabon ta koma ma mijin na farko ta koma mishi. Amma auren da ake yi da ta shiga cikin gidan, mijin dama an saye shi an ba shi kuɗi, gari na wayewa kawai sai ya tashi sai ya ruta mata takarda.
Yana miƙa mata shi kuma sai ji a bashi nashi check ko? To wannan auren bai yi ba. An fahimci wannan? Wata kuma ita kawai ta sani, da ta shigo cikin gidan sai ta fara mishi shidana da yawo da hankali. Wata tana shiga zagin shi za ta fara yi. Kai ni fa dama ba son ka nake yi ba, iyayena na suka matsa mini, kuma ni ka san idan ka ce za ka zauna da ni zan ƙona ka, in ƙona kaina, in zama ajalinka, in zama kaza ka da sauransu. Sai ce a'a to ni dai in dai wannan ne murabu. Hausawa sukan ba da labari, akwai irin wanda aka samu irin wannan auren na ɗibar wuta. Shi mijin bai sani ba, ita ta sani za ta yi aure ne don ɗibar wuta, saboda idan iyayenta suka ji ba za su bari ba. Ran da za a kai ta sai ta ce tana so a so mata hulluna guda 10. Aka so mata hulluna guda 10, ta yi ma kowace hulla kari sai ta aji. Mijin na zuwa sai ya tambaye ta, a'a kuma amarya waɗannan hullunan fa? Ita ce wace daga cikinsu? Sai nuna ta farko, ta ce wallan mijina ta wanda ya mutu. Ta biyu fa, mijina ne wanda ya mutu. Ta uku fa, mijina ne wanda ya mutu. Ta huɗu, har aka kai hulla ta 10, sai girgiza kai, sai ya ɗebe hullan shi sai ya ajiye ki. To idan an tambaye ki, ki ce wannan ta mijina ne na 11 wanda ya gudu. Allah ya taimake mu.
Daga ƙarshe ana sanar da mutane cewa kasan da aka yi alƙawari na Siratul Mustaqim da za a buga akan MP3 ya hito, ana nan waje ana sayar da shi, da sauran karatun tafsiri da aka yi na baya. Da na rikodin na tape shi ma yana nan ana sayarwa.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.